Ya gida?
Lafiya ne.
To, ya kwana biyu?
Ya aiki?
Alhamdulillah. A kin ga ban kira ki akan alkawari da na ce zan kira ki ba. Na ce zan kira ki a waya, sai na ga gaskiya zuwa da kaina ya fi in kira ki a waya. To shine na zo in amsa miki wannan tambayar taki da kika yi min. Binta, ba wani abu ne ba, dama na yanke shawarar zan mayar da matata.
Za ka mai da matanka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi sakare shi kama ganye. Ban taɓa tunanin wannan abin zai zame min matsala ba. Al'amin, me zai hana ka ka aure ni ka haɗa mu mu biyu?
Allah ba zan iya ba.
Don Allah ka taimaka mu.
Ai ba zan taɓa ɓoye miki ba, wallahi tallahi ni ba zan iya ba. Saboda magana ta gaskiya fa, dama fa can fa ni ina son matata, kuma matata tana so na. Wannan matsala ce kawai aka samu tsakanin ni da ita, kuma ta roƙe ni in yafe mata, kuma na yafe mata.
Ka taimaka min, ka taimaka ma rayuwata. In baka aure ni ba zan iya shiga wani hali. Don Allah ka taimaka min.
Wa, ni ɗin?
Kar ka manta namiji mijin mata huɗu ne.
Wallahi a'a. Kai, ai ni mijin mace ɗaya ne.
Al'amin, don Allah ka taimaka min. Ka taimaka min, ka taimaka ma rayuwata.
Binta, na rantse da girman Allah ba zan aure ki ba. Wallahi ba zan aure ki ba. Saboda ni mijin mace ɗaya ne. Kuma haka kurin saboda kin ga tsautsayi ya faru ni da matata, kin ɗauko kafa saboda munafunci, wai kina so wai ki maye gurbin matata. To ma kina so ki maye gurbin matata, haka za ki mai da gurbin nata? Ai sani ma ko ke ce ma kika shiga tsakaninmu da ita.
To shikenan Al'amin.
A to kenan, zan yi miki addu'a in Allah ya yarda ki samu daidai ke. Wannan kuma yake ana ji an ce akwai wani saurayi, ki koma wajen shi.
Injiniya!
Na'am.
Zo.
To. Barka da zuwa, Alhaji.
Wa injiniya, wannan wani irin aiki ne haka? Na taɓa ganin falasta mai kusimbi, ji can ta yi doro, nan ta yi ƙaburi, nan ta yi tudu.
Ai wata kan Alhaji, dan bubbugawa ake yanzu tukun. Sai an gan bubbuga za a sa ranji a share ta, in ya so sai su yi mata rab, sai kaga ta kwanta ta yi daidai yadda ake da buƙatar ta, Alhaji Ala. Kan nan daga baya ake zuwa a fentin, sai kaga ta ƙara kyau.
Ka san me nake so da kai? Ko a sassaƙe falasta nan a sake sabuwa.
A'a. A sake wata, Alhajin? Ai wata kan Alhaji, yanda aka yi waccan ka gani ta kyau ka yaba, to ita ma wannan haka za a yi mata.
A iya shira jinan fa koyi nan falasta nan ma.
Ai yanzu suka sako za su yi sallah kuma su ci abinci, sai a koma aiki. Yanzu nan da sun share ta nan wajejen an goge, sai a juya su kafir nan, sai kuma su yi aikin su.
Ni abin da nake so kawai ku ga gaskiya, aikin nan za ku iya, in ba za ku iya ku bani ko in je ɗauko ɗan kwangilan ba wani.
To Alhajin Allah, ai ka san da yanda aikin namu yake, kai ba sai an gaya ma ba, kuma yabawa da kai da aikin nan gaba su neme mu wani aikin.
Gaskiya dai a yi a gyara, amma ni da ya sassaƙe sama.
To shikenan.
A sassaƙe.
Duk abin da kake so shi za a yi, ranka ya daɗe.
A sassaƙe.
Za a sassaƙe.
Ni ba na son Filasta mai doro mai Ba na so.
Yawa, za a sassaƙe. Ba matsala, ba matsala, mu je. Mu je To Alhaji, bismillah.
cikin gaci. Mu je.
Yawa, sannu.
Na ce don Allah don Annabi, Baby, ka yi haƙuri da abun da na maka. Na san na yi kuskure, amma don Allah don Annabi, ka yi haƙuri ka yafe min, na gane kuskure na. Don Allah ka yi haƙuri, ba zan kara ba.
Na taɓa gaya miki cewar akwai ranar da zaki nadama, haka ne?
Haka ne, amma don Allah tunda na gane kuskure na, Allah ka yafe min, ba zan kara ba.
Kuma zaki gane kuskuren da kika aikata mu. To ga ranar ta zo.
Ba zan kara ba.
Shikenan, sai dai gargaɗi guda ɗaya. A kiyaye da ƙawaye. Dan na san ƙawaye suna ɗaya daga cikin wanda suka baki gudunmawa wajen fita daga cikin gidan nan.
Sai dai ka yi haƙuri kawai, ka yi haƙuri.
To ai ta wuce, kawai dai na gaya miki ne.
To shikenan. Me zan dafa maka?
Ba na son komai. Kawai dai in an jima, idan na jima zan yi miki magana insha Allah.
To shikenan, bari in shiga daga ciki. Baby dai. Baby kenan. Wallahi kati ne nake duba ya kare.
Ah, bai zo ya sa ba? Amma kuma mun yi magana da shi na ce.
Har yanzu bai zo ya sa ba.
Amma kuma na ce mishi ya zo ya sa.
Ake wallahi bai zo ya sa ba har yanzu.
To bari zan kira shi a waya.
Ok, to shikenan.
Na gaji ne, ina so zan shiga cikin gidan ɗan kwanta in huta.
Ok, ayya ɗan siya mana kai. Wallahi neman ina son ka taimaka min da wani alfarma a gare ka. Wallahi. Kaga tunda mahaifinmu ya rasu, ƙanina makarantar shi ɗan siya. Shine nake son in ɗan roƙe ka wani alfarma ya ɗan zo gidan nan ya ɗan zauna.
Habib kenan? Ok. Dama can ina son Habib ai. Ba matsala, zan zauna da shi. Ki kawo shi. Shikenan.
Me wannan? Da duma ta ce a nan a shimfiɗe?
Ƙawata ce ta zo na shi.
What? Akan da duma ta ƙawa? To ta faru ta ƙare. Wallahi ba sai kin bar gidan nan. Ba zan lamunci wannan abun ba, na gaji, na gaji, wallahi sai kin bar gidan nan yau.
Kai haƙuri ba.
Haƙuri. Kwanta ki bi ta kaina ki tattaka ki wuce. Shikenan kawai sai ki dinga yin abin da gida ki ce gilasan wundan ki din na ciccire, na cire duk wani tallafi na janye miki dan ki zuciya ki ba gidan nan. Amma da yake maiya ce ya cangance kin ki ba gidan. To wallahi sai kin ba gidan nan yau.
Ba zan koma ba.
Ki ma ƙara ki kuma a gidan wani sa'i da ki cikin nan. Wancan gyaran da ke ga ana yi ko mata biyu ne za a aura musu rana ɗaya. To ki sani saka ba na son ma zo su ma ina ma da wata mata ma. Ki yi haƙuri ki zauna da wa sai fa kin tafi.
Kai haƙuri Alhaji. Kai haƙuri wallahi ba zan ƙara.
Ki ma kuma sai ki kuma a gidanku, amma ni dai a gidana yau ta ƙare. Duk wani tallafi a gidan na janye miki shi. Ki tattare na ki ko ki bar kafin in dawo gidan nan ki tattare na ki zaki ki bar gidan nan.
Kai haƙuri, me zan je in ce wa Umma?
Me kika ce?
Me zan je in ce wa Umma?
Ki ce musu na sake ki.
Ba zan ƙara.
Kar ka damu. Ka kaddara cewar mahaifinka bai mutu ba. Insha Allah zan yi maka duk abin da zai maka. Ina ganin cewar ka kawo min takardun makarantanka, in ga daga inda ka tsaya sai mu ɗora.
Mun gode fa sosai. Na saka da alheri.
Sai ki damu. Ai kaina na yawa. Duk abin da na masa, ai tamkar kaina ne, ƙaninki ne ya zama ɗan uwana.
Zan masa duk abin da ya dace tamkar ɗan da na haifa a cikin.
Mun gode sosai.
Insha Allah.
To ni da abin da zan gaya maka yanzu ba komai ba ne illa in ce maka na amince da soyayyar.
To, na ji daɗi, amma ina so ki sanar da iyayenki su yi bincike. Ni ma kuma zan sa na su yi bincike, domin haka addinin Musulunci da tanadar.
Rashin ki abar ƙaunata. So ne ya zama to sannadi, gashi na gaza gane kaina. Tunda ke kika bani kulawa, fanni na so kika nunan ƙauna. Jinin jiki na dukkin zaga, san ki ne zamo aiki na. Kin zamo ni, ni na zama ke, in babu ke ba za na yi ba. Eh, ba za na yi ba. Duk jikina ya zama mallakin ki, jani sanni na bi ki masoyiya. Kuma kike so ni zan yi miki, ba za na ɓata ranki ba gimbiya. Iya wuya san kina kalbi na, za na zo da rana ko da safiya. Ci da sha zan aje su gaba ɗaya, tun daga ni ga ki masoyiya. Gani ga ki masoyiya.
Anti? Anti, wai me yake damun ki ne? Kwana biyu na kasa gane miki.
Wallahi kawai ina tunanin mutuwar mahaifinmu ne.
Ce za yi? Duk mai rai mamaci ne, addu'a kawai ya kamata mu ci gaba da masa. Shi ne, na ga kwana biyu kawai duk sanda na shigo sai in ganki haka haka. To, na za yi kawai addu'a za mu dage da ci gaba da masa. Bari in ɗan shiga nima in ɗauko littattafai na in ɗan duba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye?
Ƙawata ni ce.
Waye ke sallama? Ke? Wa baki izinin shigowa gidana?
Kin ga ƙawata, ki kwantar da hankalinki. Na zo ne na baki haƙuri a bisa abin da ya faru.
Don Allah ki fita ki bar min gidana. Yau kuma kin zo da wani sabon salon ne? Ki fita ki bar min gidana. Na baki sekon ɗaya, ki fita ki bar min gidana. Ki fita, na baki sekon ɗaya. Daga yau ba ni ba ke. Ki fita ki bar min gidana kawai.
Don Allah ki yi haƙuri, komai ya wuce. In Allah ya so ya yi da wani abin ba zai ƙara faruwa ba.
Kawai ki bar min gidana, na ji. To na ji, Allah ya kara, Allah ya tafi tafi tafi. Tafi ake bar min gidana. Allah ya kiyaye hanya. Kawaye kenan. Cabija, Allah ya kiyaye hanya. Daga yau ba ni ba kawa.
Rayuwa da masoyi daɗi, rashin masoyi na sa ƙunci. Yau na shiga ƙangin rayuwa na rashin ki abar ƙaunata. So ne ya zama to sannadi, gashi na gaza gane kaina.
Jinin jikina duk kin ratsa, sanki ne ya zamo aikina. Kin zamo ni, ni na zama ke. In babu ke ba za na yi ba, ba za na yi ba. Rayuwa da masoyi daɗi, rashin masoyi na sakunci. Yau na shiga ƙangin rayuwa na rashin ki abar ƙaunata. So ne ya zama to sannadi, gashi na gaza gane kaina. Tunda ke kika bani kulawa, fanni na so kika nunan ƙauna. Jinin jiki na dukkin zaga, san ki ne zamo aiki na. Kin zamo ni, ni na zama ke, in babu ke ba za na yi ba. Ba za na yi ba.
Kullum ina ce mishi ya riƙa kawo min kankana mai kyau, amma sai ya riƙa. Ya za mu yi haka, za mu ci ko saboda ɗan baƙin ciki.
Mai gida, kana da abin dariya.
Ai gaskiya ne. Habib, ya maganar makarantanka kuwa?
Alhamdulillah.
To gaskiya ina so ka dage kai ƙoƙari.
Insha Allah.
Saboda kaga ina so nan da wani lokaci ka riƙe min wasu abubuwan nawa. Saboda ni abubuwan sun min yawa gaskiya. Ko ya kika gani?
Allah Ubangiji ya taimaka. Allah ya buɗe ƙwaƙwalwa kuma.
Ya na ga kin fi son kankana.
Kan da ka sha yanzu guda bakwai?
A wannan ce ta biyu.
To tare muke kenan, ni ma ta biyu ce wannan.
To a ƙirga.
Kai ya ruga.
Ɗaya.
Ki kasance tare da ni har zuwa bayan raina, sannan kuma ki kula da ni tun da ke ce zaɓina. Da aure in ba a banke ba, ina ne zan saka ruhina? Ina zan sa kaina? Ciwon sanki ya kama kalbina, ya kama kalbina. Mutuka raba ni na faɗa, rabuwa da ke ba zan yi ba. Na ɗau mulki na da sarauta, ke na baiwa gaba ɗaya. Kallabi ya jara wani, hakan ba zai dame ni ba, ba zai dame ni ba, ba zai dame ni ba. Fanni na so kika nunan ƙauna, jinin jiki na dukkin zaga, san ki ne zamo aiki na. Kin zamo ni, ni na zama ke, in babu ke ba za